Jama'a barkamu da warhaka. Akwai abun da yake damuna, yana cina a rai. Sanusi Lamido Sanusi ya gaya mana gaskiya, amma manyanmu sun ƙi yarda da wannan gaskiya. Musamman akan yara da muke bari su suke yawo mabarata da sunan almajirai. Wayannan yaran, almajiri daban, mai bara daban. Addini ba ta yarda da bara ba. Almajiranci ka je ka yi karatu ka samu ilimi. Sa'annan bara kuma ka fita kan titi kana yawo. Yanzu irin waɗannan yaran da muke gani, idan da za ku iya tuna baya 1984 da aka yi Maitatsine, aka yi clearing ɗinsu, wa'innan yaran irinsu ne yanzu fa muka tashi shekara 40 baya yanzu aka samu Boko Haram. Sannan yanzu kuma ga irin yaran muna gani yanzu suna existing, ana kidnapping, ana haihuwa cikin shege, 'yan Boko Haram, 'yan halal, ga su nan akan titi suna yawo kororo kororo suna bara. Ka je kan babban kwalta sai dai ka ɗaga glass ɗin motanka. Baka isa ka huta ba. Idan kai magana a ce kai kana ƙyashin mutane, ba ƙyashi ba ne. Wayannan yaran yanzu nan da shekara 30 menene future life na rayuwarsu? Menene kuka tanada musu wanda za su amfana da shi bayan bara na shekara 30? Me za su zamanto? Ba abin da ba za su zama ba. Za su iya zamanto baban Boko Haram, tunda Boko Haram baban Maitatsine ne. Za su iya zama fiye da haka. Yanzu yaran nan ku duba sun shigo bara a gida. In sun yi bara suka yi bara suka ji shiru, sai su leƙa sun ga handset ko wani abun gida mai kyau ko kwano sai su ɗauke. Tun daga nan sun fara sille. Yanzu yaran nan idan ka ɗauki wuƙa ka ce gashi je ka yanke wancan yaron ka bashi naira 20, zai je yanka. Gobe in ka ce ga bindiga ko wuƙa je ka kashe wane ga 100,000, zai je yi. Saboda bai san, bai da tunani, bai da ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwan shi ya lalace da bara. Sannan ko kuma masu kuɗin kun yi kakatoro, kun cika tumbi, kun zauna kun ce sam ba a faɗin gaskiya, ba a faɗin gaskiya. Kowa ya yi nazari ya duba yaran da suke yawo a kan titi da sunan bara, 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 ba almajirai ba ne. Almajiri yana da lokacin bara ƙwaya uku ne kacal. Daga wayewan gari zuwa ƙarfe 8 za ka ga almajiri yana bara yana neman abun da zai karya. Daga ƙarfe 8 ya yi almajiri ya koma makarantansa karatu. Ba za ka kalli almajiri na ƙwarai a waje ba har sai 12 rana zuwa ƙarfe 2 za ka ga almajiri yana neman abun da zai ci da rana. Daga wannan ƙarfe 2 kuma almajiri ya koma makarantansa yana karatu. Ba za ka sake ganin almajiri a waje ba har sai mangariba. Ai sallar mangariba za ka ga almajiri yana bara har zuwa ƙarfe 8 na dare. Daga nan za su koma karatun dare. Amma waɗannan yaran da Sanusi Lamido yake magana ko kuma kowa yake magana a kansu, 24 hours yaran da za ka samu suna bara ne. Sai dai kuma in baka fita ba. Mu muna ganin su, amma abin da ke damun mu shine wani tanadi aka yi ma wannan yaran. Ina masu haifan wayannan yaran suke? Iyayensu kan menene matsalansu a rayuwa? Damuwanka ka haifi yaro, ka haifi yaro, menene ka tanada mishi a rayuwa? Shin baka tsoron Allah zai tambaye ka me hakkin wannan yaron? Bari in baku wata misali. Na je biya ma ɗana kuɗin makaranta, sai na samu a makarantar gwamnati ce, sai na samu wani ya zo, wani dattijo ya zo biya ma 'ya'yan ɗansa, amma ba biyan ya zo ba fa, shi ya zo neman alfarma ne, wai ba zai samu biyan kuɗin makarantar ɗansa ba sai wani ƙarshen wani wata, saboda yanzu bai da shi. A lokacin fa sai bakin shi ya kubuce, sai yake ba mu labarin kansa, ya ce matansa huɗu. Matansa huɗun nan kowacce a gidan haya take, yaransa 18. Yara 18, mata huɗu. Kuma sai ke mana alfahari a cikin mata huɗu nan biyu yanzu haka suna da ciki sun kusan aihuwa, saɓanin su duk bai zai wuce sati ɗaya sati biyu ba ne da aihuwa dukansu biyu. So samar a wannan wata yana da ma yara 20. Yara 20 yanzu wanda ya zo biya ma kuɗin makarantar ne ya kai shekara 15. Amma kuma kar ka manta bai iya ya biya mishi kuɗin makaranta a wannan lokacin ba, ya zai da sauran yara 18 ɗin? Jama'a mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah, mu dubi halin da muke ciki. Ba za mu taɓa, Allah bai sauko ko ya turo mala'ika ya sauko ya gyara mana Najeriya ba, mu za mu gyara kanmu, mu ji tsoron Allah. Wannan abun da muke ba daidai ba ne. In Sanusi maganin da ya yi nan kuna ganin a'a yana bin Yahudawa ne, yana bin Turawa ne, yana bin wa, ba haka ba ne. Ku zauna ku yi lissafi. In ba mugu irin ku shugabanni ba, ya za ku suna ganin yara suna ta'addanci, kuna ba su bindiga suna kashe mutane, sannan fito ana neman gaskiya ku ce ku ba haka ba. To kun tumbuke shi sai ku yi me? Ku ci gaba da kashe mutane? Kowa ya zo da ya nazari. In ka ɓata ɗan wani, naka yana tashi.
Mu dai insha Allah ku ƙara iya tara dukiyan kuma 'ya'yanku za su tashi su zamanto bayi mu. Duk muna san abin da kuka tara musu na gado, saboda ba ku ba su tarbiyyar da ya dace ba. Suna can Turai, suna nan suna fama. Su dawo nan ƙaryarsu su mulke mu. In su mulke mu sai mu zama musu 'yan ta'addan da ake gudu, kuma su za mu yi ta kashewa. In ba mu kashe su ba za mu kashe 'ya'yan nasu. So jikokin ku za su kawo muku labari a cikin kabari ga abin da kuka tanada kuka shuka kuka bar musu. Don haka jama'a, kowa ya yi dogon nazari akan irin wannan abubuwa da yake faru in muna niyan gyara. In kuma ɓarna ake, Allah Ubangiji ya kawo mana mafita. Assalamu alaikum.